Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gaida limaminmu duka baki ɗaya. Wanga taron da kuka gani taro ne na farin ciki. Mu limamai na Ahlus Sunna wa Jama'a Dawa Council da manyan da ke ciki suka represent sauran jama'a. Mun zo ne muka yi zamna mu da Sheikh Munir, former national imam officer Ahlus Sunna. Muka zamna ba da haƙuri da ya ba da liman kuma da dukan limamai. Mun saya mun amshi hakurin nan wanda yake wato hushin da aka yi masa. Yau Malam Munir mu da shi duka mun dace, mun yi sulhu, ya komo zama. Amma limancin nan, national deputy nan muka fite shi, wannan an tun fit da wannan. Mun je mun zamana council, mun zana kuma muka fit the first deputy da second deputy. First deputy shi ne Sheikh Kamil Muhammad wanda kuka sani, sannan kuma deputy kuma shi ne Sheikh Amin wanda kuka sani kuma. Amma yau duk tashin hankali da saura ba shi, kuma an yi sulhu, mun yafe, shi ma ya gode. Gashi mun tsaya mun yi godiya, ya kome tafi. Muna fata Allah ya taimaka mana, Allah ya kiyaye mu da fitina. Sannan wato dukan jama'an mu da shan suka yi hushi suna maganganu, tun dama mun ce a bar magana, a bar magana, wanda mutum ya fidda shi ma sam. Yanzu aiki da za mu yi duka mu da Shehu Munir za mu ta harka Ahlus Sunna wa Jama'a, yana cikin manyan da muke tafiya. Ina wato first deputy ne da second deputy shine Sheikh Kamil da Sheikh Amin, su ne imamai a yanzu na shugabancin. Amma wanga bai hana wannan, tun dama ba saboda girma muke tafiya ba. Shi da kansa ya tabbatar mun gode, mun gode, shi ma ya gode muna. Tsakanin mu da liman ne, sawa'un liman ya dace ko bai dace ba tukun, mu da shi ke magana, ba kowa ciki. Mun ce kar kowa ya magana kuma. Allah ya taimaka mana. Nan za mu sayar da zancen. Don Allah ku bar magana, wani abu ne mun dace ri'asan nan za ku tambaya, ba gaba da mutum zai ta magana ba. Wanda muka tun yin na afallahu amma salafa, Allah ya fi mana, Allah ya kare mu, Allah ya rufe mana asiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan Allah, al'umma, limamanmu na Ahli Sunna ta kasa gaba ɗaya da sauran members na council, kamar yadda kuka ji Dr. Ismail ya yi bayani, labarin kuma tabbas haka yake. An zauna cikin ruwan sanyi, aka kare cikin ruwan sanyi. Sheikh Munir tare da shi muka zauna har ƙarshe, muna murna yana murna. Masayi dai na limanci, Sheikh Kamil na na'ibul awwal, Sheikh Amin na na'ibul thani, shi kuma Sheikh Munir zai zo ya karu cikin tafiyanmu na majalis, wato National Dawa Council, a ci gaba da tafiya cikin annuri da murna da kwanciyar hankali. Da haka muna kiran limamanmu wayanda suka yi gaugawa suka sake wasu magana su yi ƙoƙari su janye maganan, saboda yadda za a yi a cika samun kwanciyar hankali kuma da limana da ci gaba a cikin al'amura. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am Sheikh, muna fata dai kana cikin koshin lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah. To kamar wata kenan dangane da waton limancin Ahlus Sunna wal Jama'a. Akwai wasu muryoyi da muka ji suna ta yawo. Ta wa'annan daga cikin wa'annan muryoyi mun ga cewa Sheikh Ismail na Ashanti Region, sai kuma Sheikh Abdulrazak. Akwai wasu zatuttuka da suka yi cewa Sheikh Kamil shine na'ibin Ahlus Sunna wal Jama'a na farko, shi kuma Sheikh Amin Tanko shine na'ibi Na biyu.
na biyu.
To kuma ba mu ji komai gare ka ba.
Haka ne.
Saboda shi yau 'yan jarida aka kawo wannan ziyara zo mu aji da bakin mai ita. Domin san ke ne uwa uba na Ahlus Sunna wal Jama'a a ƙasar Ghana. Saboda shi ire-iren waɗannan zartuttuka kamata ne a ci a bakinka.
To, wannan shine makasudi ko sanadiya ko dalilin zuwanmu a yau. Na'am.
Sannunku da zuwa. Allah ya taimaka. Ya kamata, gaskiya ne abin ya auku haka nan. Kuma shiru da na yi, ina jiran irin wannan rana. Ya sa Allah ya taimake mu. Ya sa mu yi abin da zai taimaki al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, akan haka nan gaskiya ne, ni ma na ji an zo an buga mun wannan abin. Amma abin ban mamaki shine lokacin da Sheikh Munir yake shine na'ibin farko, ba ni na zaɓe shi ba. A Kumashin aka zaɓe shi cewa ya zama na farko, Sheikh Kamil ya zama na biyu. To, da irin abin da ya zo ya shiga tsakaninmu da Munir game da cewa ba wani laifi ne haka na musulunci ko na wani barna ba, aboki yake da shi daga Togo, politician wanda yake shine wanda ke kaman opposition na Togo, abokin shi ne, yana zuwa nan wurinsa. Sai aka taka kafan mu aka ce kaman cewa matsayin sannan na'ibi na farko ya kasance kuma yana abotaka da wanda yake opposition na ƙasan waje, ya kawo mana damuwa. Akan haka nan muka ga kaman ba dai mu ce mishi ya kori shi baƙon ba, ya sauka kan matsayinsa. Sai muka saukar da shi. To, bayan mun saukar da shi, sai ashe daga baya can an shirya, domin ni yanzu ni suna ne, ni ne kamar da kake cewa ni ne shugaba, amma shugaban je ka na yi ka ne. Je ka na yi ka ne kurun, ana wasu abubuwan ban da labari. Sai gaba ɗaya aka ce wai za a je a nemi first deputy. To, wurin taron a nemi first deputy, sai aka ce kamar wai bai kamata ma a nema ba. A sa Kamil ya zama shi ne first deputy a huta. Wani nomination, wani vetting duka a bar shi. To, wannan gurin ne suka zauna suka ta gaddama da juna, sai suka zo suka gaya min. Na ce bai yi. Bai yi a ɗauki wani a ba wani haka nan, bai yi. Ko menene, constitution ma ya gwada sai an bincika. Yasa ya kamata a bincika. Suka zo na farko, na ƙiya. Suka je suka yi taro kuma na biyu, aka je Nkawkaw, aka yi taro na biyu, aka zo, na ce bai yi. Aka yi na uku, aka sassign, aka zo, wai su ne majority. Na ce ni ban taɓa bin majority banza ba tun da Allah ya yi ni. Domin ni ban neman shugabanci. Ni shugabanci na bi na ne, ni nake ƙi. To, cewa gaba ɗaya sai ga Munir ya fito yanzu, ya ce duk abin da ya wuce yana son a yafe masa. Ya faɗi kuma kowa ya ji. Sai aka zo min nan, Dr. Bashir ya zo, ya ce ga abin da muka ji daga wurin Munir. Me ka ce? Na ce, ya haka nan ya ce, amma na ce na ba limamai labari, ya so mu zo mu zauna mu ga inda za a yi. Shi kenan, kar in kai ku nisa, sai ni ban labari, ashe wai sun zo, su limaman sun kira Munir daga wurin Aminu Tanko, suka gaya masa kaman mun karɓi yafiya da ka nema, amma ba ka zama limamin farko. Mun riga mun zabi limamin farko da na biyu. Ya kai naka ne, mu je tare. To, da suka je wurin, ni ban da labari. Sai suka zo nan wurina. Da suka zo, ba su ce min Sun je sun gamu da Munir ba. Ba a ce min komai ba, wai sun zo su gaishe ni, ni ce to salamu alaikum. Suka gaisa da ni, suka tafi. Gaba ɗaya zan ji, sai aka zo aka buga min abin da limamin Ashanti Region Sheikh Ismail cewa kaman su sun gaya ma Munir kaman sun karɓi abin da ya nema, amma shugabanci na farkon liman ba da shi ba ne. Ko liman ya yadda ko bai yadda ba. To ma'ana liman dai limami ne na jeka na yi ka, bai da sai. Sannan na ji kuma na Abdulrazak shi kuma ya koro nashi. To gaskiya na yi shiru ne saboda na fahimci inda su suka ajiye ni, shugaba ne na jeka na yi ka. To ni kuma na fi wurin. Ina jiran irin wannan rana, sai ga shi wanga ranan ya kai. To abin da nake so in ce ne, mu a ofisinmu, headquarters, bai san wani na'ibin farko ba sai Munir. Munir shine dama can ba kan position aka sauke shi ba. Munir shine dama suka zaɓe shi na farko. Cewa an sauke shi, ya dawo an karɓe shi, amma ba da position ba. Wannan bai, wani hankali ma bai ɗauka. Hankali bai ɗauka. Shi yasa position shi yana kai. Duk wanda ke da wani magana kuma ya je ya yi. Abin da muke so mu kira al'umma ne, ba a son in ana tafiya da jama'a, ana wani a kewaya bayan wani, ana faɗin wasu abubuwan da bai kamata ba. In ba haka ba, cewa kamar ku fito ku aika cikin duniya ba da shawara na ba, ban san abin da ake ciki ba, kamar yadda malam ke cewa, wai me kuka yi? Eh, sarakai ne nema, me kuka yi? To irin shi ne muna mun ga. Yasa ni abin da zan ce ne, Allah ya taimake mu, ko kuma ku zo ka tambayan ga, kun fi sani cikin shiru ɗin nan. Na gode. In akwai wani kuma magana, in ji daga gare ku.
Na san dai 'yan uwayena na 'yan jarida su ma akwai tambayoyi da za su yi.
Na'am.
Amma ni tambaya ta ta ƙarshe shine, wato waɗannan zartuttuka da muka ci, kana nufin cewa daga kai, wato shugaban Ahlus Sunna wal Jama'a na ƙasar Ghana, kana nufin cewa kana kira ga al'umma gaba ɗaya kar a yi aiki da waɗannan zartuttuka?
Na'am. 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 Sam, ba su da ma da iko, ba su da dalili, ba su da iko cikin sunna su yi wanga abu. Haramun ne ma cikin sunnan Annabi Muhammad. Ka ƙetara, ka je ka faɗi abin da yake baka da ikon shi. Sunna bai yarda haka ba.
To, mun gamsu, Imam.
Na'am.
Amma yanzu kan me ake sai?
Yana nufin wani mataki ka ɗauka yanzu haka, wani hukunci ka yanke game da wato na'ibcin Ahlus Sunna wal Jama'a?
Ai shi an gama, shi ke ga ka ce kanka. Ai abin da kuka zo kuna tambayan ga, shi wanda yake dama can aka zaɓe shi, shine na'ibi na farko, shine Munir, shine kuma har kwanan gobe. Shine har kwanan gobe. Matattakin kenan. Dama ina da ra'ayin zan nema, neman kenan. Na'am.
To, Sheikh, na biyu, mun ji Ahlus Sunna za a yi taron matasa.
To.
Kuma ina labarin shi?
To, sabuwa. In ji Malam Bahaushe ce sabuwa. Gaskiya, batun cewa za a yi taro na samari ko? Ko ya kusa shi youth na Ahlus Sunna. Na ji shi ne a Fulanin Talla. Ni ban da labari ma sam. Fulanin Talla nake ji, wai za a yi youth Ahlus Sunna wal Jama'a.
To, yaushe? Wai November ga 4th da 5th. Ban ji komai ba, na ji na yi shiru, ni ban tambaye komai ba dai. An zo ana faɗi min, an je an yi meeting, an yi kaza, an yi sa flyer ko kuke ce mishi, an menene. Duka dai na shiru, ban tambaye kowa, ban ce komai ba. Ko da yake dai shi limamin Greater Accra ya ban labari dai meeting da ake yi da abubuwa, nace na gode, Allah ya taimaka. To, sai ina zaune, ina da jira dai. To, sai ce muku, jiya, shekaran jiya kenan, ran Litinin, sai ga Sheikh Kamil, ga Sheikh Ismail, ga Abdulrazak suka zo ziyara nan, suka kawo takarda wai za a yi. To, ku duba tun lokacin da aka fara, shekaran jiya ga ran Litinin, ni aka zo ake gaya mini. Yasa, ma'ana har wa yau dai, ni dai je ka na yi ka ne. Ba da ni ake yi ba. To shi ne nake son jama'a su fahimci cewa duk abin da za a yi duka, in dai ba cikin headquarters za a yi shi ba, to duk banza ne. Duk banza, in dai ana son a je sosai, domin irin ƙananan maganganu haka da irin a fita baya a je baya, ba ga shi ne farko ba. Ni na ga yawan gasu, ni mabiya na suka kai ni court. Waɗanda suke mabiya na. Shi yasa duka in ka ga abubuwan da ake yi ga duka, ba limanci ba ne, neman ci ne. Maganin banza wani ina zama ni liman, dole ne kai ka zama liman. Yace, in ba a yarda na zama liman ba, an zubar da jini. For na me? Jinin wa za a zubar? So, ba limanci ba, ba addini ba ne. Sunan shi neman ci. Duka wanda ka ga yana kokuwa duka cikin masallaci da kai gani, ka taɓa gani an kulle church? Ba taɓa kulle church ba. Amma kana jin kullum an kulle masallaci. Ana gaddama kan kuɗi. Yanzu aka je cikin rikicin da ake yi cikin masallatayya, ran da muke tafiya da malam, Chief Imam, ya ce, yake ban labari, ce ga oho, shi bai ga abin da ya sake faɗa cikin masallatayya batun limanci. Ga ho, ana ta rikici, na ce, "An riga ta malam, ai ba limanci ba ne, neman ci ne." Ya ce, "Subhana." Jama'a, musuluncinmu duka wahalan da muke yi duka batun kuɗi ne. Duka wani kewaye-kewaye da ake ga gana ne ba, in muka shiga ciki ka gani, kuɗi ne. Yau Boko Haram ga duka batun kuɗi ne. Kashe-kashen da ake cikin musulunci ga duka batun kuɗi ne. Ba mu neman kuɗi. Mu dai namu ne mu yi sallah. Yasa mu tashi samari, a tashi a nemi arziki, a rabu da wannan fitina. Yasa jama'a in kun ji shekaran jiya aka zo aka gaya min wannan, duka wanga ba shi aiki. Bai aiki. Sai mun zo mu zauna a yi shi daga headquarters, ko menene a yi cikin headquarters. Duk abin da aka yi daga bayan shi duka bai aiki wurinmu.
Yasa Imam, wani mataki kake so a ɗauki yanzu? Wannan nan an sa injunction kan ko ya za a yi yanzu?
A ka sani akwai wani abu ɗaya, Allah shi ne ɗaya. Kar ka hana wani yin wani abu. In mai shi ya ce shi ga abin da yake son yi, bari ya yi, ya haɗu da bango. Kai yau, duk abin da ake tsoro, wai an ce wai kar sunna ya rabu biyu, ya rabu 10. Abin da ake nufi, a yi aiki, ba shugabanci ba. Aiki. In ya rabu 10, she wanga na yi, wanga na yi, wanga na yi, ai alheri ne. Amma abin da ake nufi shine, kamar gonan babanku ne. Sai wanga ya fara daga nan, sai wanga ya fara daga nan. Kun nome gonan ko? To amma sai kowa ce wai sai na son inda wuri, inda wanga zai tsaya, shi ma nan zai tsaya, inda wanga zai tsaya. Har yaushe? Aha, shi yasa ni shugabanci bai dame ni ba. Ko yau suka samu, suka dace kaman ga wanda suke so, ni ba su so na, bai kai 1 second. Ni muke niyan, Allah ji kan Sheikh Tawfik. Allah ya rahamshe shi. Allah ya sa ya huta. Sheikh Tawfik, shi ya kawo batun sunna. Ni hankali na bai zo wurin ba. Lokacin da Bin Qu'ud ya zo daga Riyadh, ya zo muna, Sai ya create muna majalis. To majalisin nan sai aka sa Dr. Ahmad, Allah ji kansa, shine shugaba. Sai aka sa ni, ni ne mai bin sa. Sai su Sheikh Tawfik su ne manyan. Sai irin hakan gano ya fara shiga. Sai aka ce ni an kore ni. Na'ibin ke. Ashe ba na'ibi ba ne, na'ibi ne. Sai ya kasance majalis da markaz abin ga research, sai Sheikh Tawfik ya zo, ya ce, "Ya Umar," na ce, "Na'am." "Abin da nake gani, wani research, wani majalis, mu rabu da shi duka, mu yi shi sunna." Ya ce, "Allahu Akbar. Sheikh, wallahi ka kawo magana mai daɗi. Amma ni ina ganin kai za ka zama shugaba na Ahlus Sunna, mun bi." Ya ce, "A'a, ba ni ba ne." Ce, "Waye?" Wai kai. Na ce, "A'a, ai kai ke da ra'ayin, ba ni ke da ra'ayin ba." Wai a'a, kai za ka zama. To ya za a yi? Wai za a je, ya je organize, a je Wa, a je a dace cewa kai ne limamin Ahlus Sunna. Ya ce, "To shi kenan." Aka je aka dawo, ya zo ya ganni ya ce, "An dace ka zama shugaba. Sheikh Sha'ib ya zama na'ibinka." Ya ce, "To shi kenan, a ba shi labari." Aka je aka gan shi, aka sa sakataren mu Abba ya je gan shi. Sai shi, Allah ji kansa, ya ce shi yana cikin majalis. Shi yasa batun na'ibi Ahlus Sunna ya yafi. To, kar in kai ku nisa, dalilin da na zabi Sheikh Abdul Nasir ya zama first deputy a wannan lokacin. Ni'imar rajul, Allah ji kansa. Kuma ya gaya mun, ya ce, "Alhaji, abin da kake yi nake son yi." Na ce, "Allah taimake ka." Kuma ya yi, amma kwanakinsa bai yi yawa ba. Abin da ke ban tsoro kenan, da yau yaron ga ya tafi. Nana Khadija da ya gina, ba mu da makarantar mata kamar Nana Khadija. Amma da yaron ga ya tafi shiru. Wanda ke gwada musulmi ba kowa cikin musulmi, ba zuciya, ba yani ma'ana mutane ne ko yaya kai cikinsu ba ka zama, ba ka iyawa. A ce yau makarantar ga ya collapse. Kwanaki na kiraye su, nake tambayan su, nace, "To, me kuke gani?" Wai za a mai da shi teaching training center. Nace, "To, Allah ya sa." Har wa yau, Allah ji kansa. To, tun wannan lokacin ba mu wani abu ba har ya zo kai haka. Shi yasa ni abin da nake kira ne, duk abin da za a ji daga waje game da batun Ahlus Sunna wal Jama'a, in dai ba daga headquarters ba ne, kar a aiki da shi.
To Imam.
Na'am.
Ina ga mun gamsu, mun gode sosai.
To.
A ƙarshe dai a yi muna addu'a mu tashi.
To, an gama. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ya taimake mu. Babu shakka sunna an yi aiki. Kamar nake faɗi ma kullum, abu biyu ake nema wurinmu. Na farko, bautan Allah kaɗai. Na biyu, a nemi arziki, a yi tattalin arziki, a taimaki addinin Annabi Muhammad. Wannan wurin tattalin arziki dai muna zero. Muna roƙon Allah jalla wa'ala ya sa mu farfaɗo, mu nemi arziki. Kamar da nake baku labari kullum, ina son ku zo da ku kawo kuɗi mu sa cikin Youth Who Can Build. Mu gina gidajenmu, mu ba talakawa ba ne. Abin da iyayenmu suka bar mana, gidajenmu da iyayenmu suka bar mana, muka gina shi a ba mu komai. Amma saboda rashin haɗin kanmu, Da rashin tattalin arzikinmu, sai muna cewa Allah ne bai bamu ba, Allah ne bai bamu ba. Me za a baka kana kwana? Wanda ke kwana ba bashi komai, ya tashi ne a mace, zuciya ya mutu. Yasa Allah ya sa abin da muke faɗin ga mu aikata shi. Allah ya karbi aikinmu. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamu alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Mun gode.